Gaskiya an sha hanya. Ai wallahi ka ba ma fa sani ba. Kaga yanda kai tabarkalla da kai? Ka yi bulbul abinka ka yi shar. Kai Lagos ɗin ma ta fi nan. Wallahi.
Hajiya kenan, ina wani tabarkalla, mutum kana can uwa duniya mahaifiyarka tana nesa da kai, ai ba daɗi. Ko da yaushe kullum tunanin ki nake ta yi. Dan ni gaskiya ba dan ke ma Hajiya Allah ba zan dawo garin ba, tunda dai Allah ya dan dafa mana muna dan samu a can din. Iya dai da gwargwado dai muna samun abin da zamu dan zuwa mu kai asiri.
Wai ba dan ke ba. Ba dan ni ba ko ba dan Aisha ba?
Ah, to Hajiya, magana Aisha kuma ita yaushe, ai na riga na manta da wannan magana.
To ai ba ma haka ba.
Eh.
Ai Aisha da aka aura mata wannan abokin dan abokin mahaifin nata. Tana nan ya mata tsinanan duka ya sako ta. Tana nan a gidansu. Yarinyar bata dace ba wallahi.
Kai, amma ban ji mata daɗi ba wallahi. Allah shi kyauta.
Amin.
Ah, Saudat.
Ya Kabir.
Na'am.
Yau kuma kai ne?
Wallahi ni.
To sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gidan?
Wallahi lafiya ƙalau.
Madalla. Ina mutum ne fa?
A, na bata a ciki za ta shiga ɗaki.
Ko? To dan gaya mata mata. Eh. Aisha. Ashe ido na ji ƙara ganin ki.
Haka ne Kabir, ka san komai haka Allah yake al'amarinsa.
Gaskiya ne, to ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Na ji abin da ya faru da ke Aisha. Gaskiya ban ji daɗi ba.
To ya za a yi Kabir, ka san komai ya faru a rayuwa muƙaddari ne. Kuma ni na yarda da ƙaddara mummuna ko kyakkyawa, tun yadda ta zo min zan rungume ta hannu biyu.
Gaskiya ne. To yanzu wani auren zaki ƙare kenan?
Ai ni ba zan sake yin wani aure ba, na yi na farko na yi na ƙarshe kenan.
Saboda me Aisha? Kina da iliminki da hankalinki. A natsa kike kice ba ki ƙara yin aure ba. Me yasa?
Tabbas Kabir, na yarda da ƙaddara mummuna ko kyakkyawa, amma ba zan ƙara yin aure ba saboda guda ɗaya ma da na yi ban ji daɗinsa ba sai ƙaddara da ta afka min.
Amma Aisha, kin ce kin yarda da kaddara ta sharri ko ta alheri akan kanki. Me yasa zaki haka? Menene faru da ke akan da auren da kika yi?
Anti, me kike biki bacci ba?
Ki kwanta ki ci gaba da baccin ki, ni ba kuka nake.
Haba anti, ni fa ƴar uwarki ce. Me yasa ba za ki gaya min damuwarki ba?
Ni ban san dalilin da yasa Umma da Abba ba sa so na auri Kabir ba. Bayan kuma shi kaɗai nake so a cikin duniyar nan.
Gaskiya ne. Amma ki yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a.
Auren Kabir shine alkhairi a gare ni. Domin shi kaɗai nake so a cikin duniyar nan. Kuma shi kaɗai ne wanda zai damu da damuwata. Shi ne wanda zai tarairaye ni.
Ni kaina na san haka. Amma dole ne mu yi haƙuri mu yi wa iyayenmu biyayya, shine za mu samu daidai a rayuwarmu.
Shi kenan, na gode. Kwanta ki ci gaba da baccinki.
Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Umarnin mahaifana shi ne na yi duba.
Aisha.
Na'am Abba.
Akwai wani muhimmin magana da nake so mai dake. Domin yadda na gane halayenki tun kina ƙanƙanuwa baki taɓa min wani abu guda ɗaya da sa nuna a ce Aisha ba. Saboda haka ina ƙara sa miki albarka.
Amin Abba, na gode.
Don mai magana nan da gani sai ke mahaifiyarki na nan na ki kiranta ce ke da ki zo mu zauna mu yi magana. Wato akwai wani amini na wanda muka zauna can. Muka yi goro lokacin a nan wurin kwakwa uku can wurin iko. To da shi muka sha wahalan ƙasar nan kakaf. Yau Allah ya azurta shi da wani ɗansa da ya koya ma tarbiyya mai kyau domin ya sa shi a karatu. Yaron nan ya samu ƙur'ani har ya sauka, ya sake sauka, ya sake sauka. To nake ganin mun yi magana da shi baki da baki har sai na ɗauko ki na bashi da ce gashi nan ba wannan ɗan nawa. Mun daddale magana. Shi ne ke son gaya ma. Me ya faru kuma? Yana ka kuka ke?
Ba kuma.
Ba kya san shi?
Ba dai kai ya kwanta maka ba.
A to yayi. Yayi. Yayi mu. A yaron ɗan safa da ya sa shi a karatu bakin mai bakin ma hannun nashi fa ba gashi saboda karatu. Wallahi. Saboda karatu kan nashi kamar aski kullum ka duba babu aski babu suma a kan shi. Ƙur'ani kenan. To saboda haka za a yi abin nan zai zo ya same ki ko zo ku gaisa. Yadda kike don Allah kar ki bani kunya. Eh, kar ki ce duk abin da ya taso maki. Duk abin da ya taso maki don Allah ki haɗe ki ɗauka biyayya ki ginawa da na mahaifiyarki.
Shi kenan Abba.
Ubansa.
Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na ko gode miki. Kin fushe ni kunya.
Yarda na amince ba a san raina ba.
Anti? Anti?
Sannu.
Me kuma yake faruwa ne? Ina falo ina jiran ki mu ci abinci.
Babu komai, ki je ki ci abincin ki, ina ƙoshi.
Haba anti. Me kuma yake faruwa ki gaya min?
Ya ta sa na afka a cikin zulmi.
Abba ya ba da aure na ga ɗan abokinsa. Shi zan aura, shi kenan na rasa Kabir.
Haba anti. Ki yi haƙuri. Kin san wani lokacin zaɓinmu ba shi ne alkhairi ba. Zaɓin iyayenmu yakan fi zama alkhairi a gare mu. Ki yi haƙuri, ki yi biyayya.
Allah sarki Kabir, da shi kenan an raba mu. Ubangiji Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi a gare ni da gare ka baki ɗaya. Ina kuma sa da ki ci abincin ki.
Ni ma in ba za ki ci ba, ni ma ba zan ci ba.
Yarda na amince ba a san raina ba.
Shi kenan mu je mu ci tare.
Malama Aisha, hakika ina godiya ga Ubangiji da ya mallaka min ki a matsayin mata. Domin ko duk mutumin da ya same ki, hakika ya samu babban rabo. Ya na jikin ki shiru Aisha ta?
Haba dan Allah dan Annabi malam, ka gani fa gaskiya ka dame ni. Gaskiya ni ka takura ma rayuwata wallahi. In za ka faɗi abin da ya kaka kawai ka faɗa, haba.
Haka ne. Na fahimci abin da kike nufi. Domin ko ba kowace mace bace take sake jiki a wajen saurayin da take so. Domin ko mata suna da kunya. Kuma na fahimci haka kima kunya ce ta sa kika kasa magana.
Na wuni yaya?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
An zo lafiya?
Ya umman tamu?
Ah, tana nan lafiya.
To alhamdulillah. To na gode.
Sai an jima. A gaida gida.
Allah ya saka da alkhairi. Aisha ta. Gaskiya wannan ƙanwata ki tana da kirki domin ku irin halayen ku ɗaya. Ita ma tana da kamun kai kamar yadda kike da shi. Kuma gaskiya ya kamata a zo a yi wannan abin da wurwuri saboda kar wani abu ya zo ya gifta. Kin san masu magana suka ce wai a bari ya huce shi yake kawo da rabon wani. Kar wani abu ya zo ya gifta in ji shiru.
Kaga malam, ni wallahi tallahi ka dame ni, ni gaba ɗaya ka shiga rayuwata, na fuskanci baka da wani abin faɗa. Kawai ka zauna ka ci.
Na yarda na amince, na yarda na amince ki zamo tawa. Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa.
Ani? Na gajiya. Lafiya kalau. Daga ciki ake ne? Ya kaga Aisha?
Eh, mun fahimta.
Ai da gani ba ma sai ka faɗa ba. Hausawa sun ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Aisha, halakin masa halin ko? Dan na ga kin dawo da wuri. Ga kuma jikinki babu kuzari, ga kuma hawaye a fuskarki. Me haka?
Ko ba na son shi, dole na so shi saboda shi ne farin cikin ku. Ni kuma farin cikin ku haske ne a gare ni.
Kuma gaskiya na ji daɗin zuwa na, domin ko yadda ta saki jikinta da ni na samu ita a mace mai tarbiyya wadda ya san kowa kin wanda ya rasa.
To madalla. To amma da hanzari, domin so nake a cikin wannan lokacin wata 3 ko wata 2 ku yi bikin ku a tari, shi ya min sauƙi don ba na sa adamin da wata maganganu kuma.
To abin da kika faɗa haka ne, me ya kawo hawaye fuskarki?
Ni kaina ban san dalili ba. Kamar ji nake hawaye yana zuba a idona.
Kina ji na? Ki kiyaye da abin da zan gaya miki. Mu mahaifanki ne, kuma a matsayinmu na mahaifanki ba za mu taɓa zaɓa miki abin da zai cutar da ki ba. A kullum farin cikinki shi muke fata. Burin iyaye su ga ɗansu ya kasance a cikin walwala, cikin farin ciki.
Amma baba, sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To, ba ka yi.
Wallahi na fara gini na kuma akalla zai kai wata 6 zuwa 7 kamun ƙarasa, to shine matsala.
To shikenan. Tunda hakan ne, ita ma magana ne. To me zai hana ina da gida yana nan. Kwanaki na so za a yi masa fenti aka ce su tashi. Saboda haka nan zan san yadda zai daga nan zuwa lokaci zuwa wata 2 ɗin nan. Su tashi take fentin gidan nan a gyara. Ka shiga cikin ka zauna.
Shi al'amarin aure al'amari ne ƙwarya ta bi ƙwarya. Kin gane ko? Idan ta bi akushi sai ta fashe. Eh?
Na san ba za ku taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ko ya sa ni da na sani ba. Allah ya ba ku ikon yin adalci a gare ku.
In Allah ya da wannan zaɓin da muka yi miki, alkhairi zai zama a tare da ki. Allah ya miki albarka. Allah ya sanya alkhairi.
Allah ya saka da
Ka ga babanka da Allah. Ka ji ko? Ka ce min waya za mu yi magana da shi. Insha Allah. Ka da ta.
Yawa, Saudu.
Na'am.
To ni zan fita sai na dawo.
Ah, ina za ki je ni?
Kina ji na? Gidan su yaran nan Kabir zan je. Mun musa kashedi akan cewa zan yi aurar da 'yata. Kar bayan an kai ta gidan mijinta ya ci gaba da bibiyarta.
Dan Allah Umma kar ki je. Wallahi Kabir mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Dan Allah Umma kar ki je.
Kin ji ta. Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. To ke a ina kika san shi? Ke baki zauna da shi ba. Ya aka kika san mutumin arziki ne? To bari ki ji, za ka iya sanin mutum yau ya kasance gobe ya canza da yadda ka san shi.
Wai Umma, iyaye suna da haƙƙi akan iyayensu ko kuma iyaye ne kaɗai suke da haƙƙi akan 'ya'ya?
Iko sai Allah. Yara ce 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 zance sai ka ce wata kanari. To kina da amsar wannan tambayar taki. Tabbas 'ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu.
Kuma in suka ba su shawara za su ɗauka?
Allah mai iko. Za su ɗauka.
Tabbas 'ya'ya suna da ikon su ba iyayensu shawara, kuma idan suka ɗauka har su ga daidai.
To Umma, ki koma kar ki je don Allah.
Amarsu ta ango, barka da fito. Bismillah, ga wurin zama.
Ba zama na zo yi ba.
Dama na zo ne mu tattauna akan magana aurenmu. Kuma na ga magana ce mai mahimmanci saboda duk abin da muka tattauna auren zai sake ƙawatuwa.
Ni wannan ba abin da ya dame ni ba ne saboda babu abin da zan yi ba kuma wanda zan gayyata.
Look Aisha, wannan auren muƙaddari ne ga Ubangiji kuma babu makawa sai an yi. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki zo mu zauna don mu yi magana, mu fahimci juna me ya kamata a yi wanda zai taimake mu.
Wallahi babu wanda zan gayyata kuma ba abin da zan yi kama ji na rantse. Ba dai aure ba ne? To a zo a ɗora a kai ni. Zan je amma ka sani biyayya iyaye zan zo in yi.
Aisha, na gode wa Allah da ya sa kika gane cewa umarnin iyayenki zaki bi kuma bautar Ubangiji zaki je ki a gidanki na aure. Amma auren nan abu ne mai mahimmanci tsakanina da ke, kuma za mu zama ma'aurata ne don mu taimaka wa junanmu don soyayyarmu ta sake ingantuwa da danƙon zumunci tsakanin iyayenmu. Wannan ai abun farin ciki ne.
Na riga na gaya maka ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ko dole ne? Na ce maka ba abin da zan yi. Kai ka je ka yi mana idan za ka yi, wa ya hana ka?
Hajjaji mutanen Allah, Hajjaji Aisha na, Hajjaji Makkatu.
Aisha. Wato Aisha, abin da ya sa kika ga man zauna nan nake so in maki wani nasiha. Saboda ba komai ba ne kin shiga wani hali, kin shiga wani canjin yanayi wanda ba ɗaya yake da nan gidan ba. A nan gida yau na rufe kwanon da kike cin abinci da shi, kin je wani gida kuma. Nan za ki ce a ƙaro min kaza, a ƙara kaza, ki je da kanki ma ki ƙara, ana wasa da dari shiru. Yanzu ba haka ba ne, nauyi ne yanzu a kanki. Ke nauyi.
Na yarda na amince ba a san raina ba.